Yin salati ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da yawa daga cikin mutane ba a yin wannan salatin a cikin sallah, sai bayan an sallame daga sallah, sannan kuma sai ka ji liman ya zo ko wani daga cikinsa yana cewa a yi salati 10 ga Annabi ko makamantan waɗannan. To wannan ba shine abin da sunna ta koyar ba.
Salatin wajibi ne a cikin sallah?
Wajibi ne a cikin sallah, haka wasu malamai da yawa suka tafi a kansa.
Yanzu a ƙarshe, wani saƙo kake da shi ga al'umma wajen?
Eh, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa farkon abin da za a duba daga cikin aikan bawa a ranar alkiyama ita ce sallah. Idan ɗan adam ya gyara sallarsa, to Allah subhanahu ta'ala zai masa rangwame a wasu ayyukan da ba sallar ba. Amma idan aka samu sallar farko ita ce ta samu matsala, adam ya yi hasara, ya taɓe, kuma zai yi dana shina. Kuma ita lahira gida ne da ake samun sakamakon aikin da aka aikata a duniya, ba guri ne da za a gyara kusakuran da aka yi a duniya ba. Sunana Ahmad Sabi'u Fanshekara, ni ne na'ibin wannan masallaci na Mafal Barak na uku. Huɗu mu abin da ta kunsa a yau shine mun yi magana ne akan sallah da falalatta da kuma yadda ake yin ta. Da farko abin da ya sa aka huɗu akan waɗannan, mun yi la'akari da cewa mutane da yawa suna sakaci wajen sallar nan, musamman ranar Juma'a. Za ga cewa mutane suna makara sosai a cikin sallar nan, sai an zo raka a ƙarshe ko an tada sallah sannan mutane za su to a guje fa. To wannan ya saba koyarwa ta addinin Musulunci, ya saba sunnar Manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi yana cewa kada ku yi gudu lokacin da kuke tafiya sallah, ku riƙa tafiya a nitse, abin da ku samu ku sallata, abin da ya tsere muku ku cika.
A cikin huɗubar akwai wasu abubuwa 13 ko 14 ne da kai magana cewa matuƙar mutum bai yi su yadda ya kamata ba, ƙabli ko ba adima ba ta gyara sallar gaba ɗaya. Shin waɗannan abubuwa ne?
Waɗannan abubuwa guda 14 rukunai ne daga cikin rukunan sallah. Na farko akwai tsayuwa, sannan na biyu kabbara harama, sannan na uku akwai karanta Fatiha, sannan na huɗu akwai ruku'i, na biyar akwai ɗagowa daga ruku'i, na shida akwai yin sujada akan gabbai guda bakwai, na bakwai akwai sujada, sannan akwai ɗagowa daga sujada, sannan akwai zama tsakanin sujada guda biyu, sannan akwai nutsuwa a cikin dukkanin rukunai, sannan akwai jerantawa kowane aiki daki daki, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, sannan akwai zaman tahiya na ƙarshe da kuma zama domin tahiyas, sannan akwai yin salati ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, sannan kuma akwai yin sallama guda biyu. Musamman gaban nan ta ƙarshe ko na 13 nan shine yin salati ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Da yawa daga cikin mutane ba a yin wannan salatin a cikin sallah, sai bayan an sallame daga sallah, sannan kuma sai ka ji liman ya zo ko wani daga cikinsa yana cewa a yi salati 10 ga Annabi ko makamantan waɗannan. To wannan ba shine abin da sunna ta koyar ba.
Salatin wajibi ne a cikin sallah?
Wajibi ne a cikin sallah, haka wasu malamai da yawa suka tafi a kansa.
Yanzu a ƙarshe, wani saƙo kake da shi ga al'umma wajen su yi amfani da wannan huɗuba da ka gabatar domin tsira a nan duniya da magoba kiyama?
Eh, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa farkon abin da za a duba daga cikin aikan bawa a ranar alkiyama ita ce sallah. Idan ɗan adam ya gyara sallarsa, to Allah subhanahu ta'ala zai masa rangwame, zai yi dubayya a wasu ayyukan da ba sallar ba. Amma idan aka samu sallar farko ita ce ta samu matsala, to ɗan adam ya yi hasara, ya taɓe, zai ci ziyatsa kuma zai yi dana shina. Kuma ita lahira gida ne da ake samun sakamakon aikin da aka aikata a duniya, ba guri ne da za a gyara kusakuran da aka yi a duniya ba. Wannan shine sakona.